Malamai na ƙara ɗaukar zafi game da batun kwarkwata tun bayan da ɗan Kala Kato ya ce an ruwaito a cikin Sahih Bukhari cewa an ɗauko kwarkwata a cikin gashi mafi albarka. Sai dai Malam Anas Idris Muhammad ya ba da amsa game da wannan dambarwa da ake yi. A cewar Malam Anas, kwata-kwata a cikin Sahih Bukhari babu inda aka ce an ɗauko kwarkwata a cikin mafificin gashi mafi albarka. Sai dai an ce an duba, dubawa daban, ɗaukowa wani abu ne daban.
Da za a ga kwarkwata a kansa, wannan kwarkwata babba ce.
Gaskiya ne.
Wallahi malam, za mu cinye ta.
Sosai.
In za ta ciyu.
Sosai kuwa.
Kuma za mu girmama ta domin ta ɗamfara da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Da za a kaddara a samu kwarkwata a kansa, to ta zama babba, ta zama mai daraja, sallallahu alaihi wa
Ta bincika ta gani? Bata gani ba, dan da an gani za a rawaito maka a gaya maka.
Sosai, ba a shakka. Sosai da
Wallahi kuma sai ka ganta a cikin jerin dabbobin manzon Allah.
Sosai.
Yadda za a ce da kai ga jakin Annabi ko, sai an faɗe ta ita ma a sa mata suna, kuma sai an girmama ta.
Sosai.
Amma da aka bincika ba a samu ba.
Wannan daidai yake da kace wani ya duba jikin tufafin manzon Allah ko zai ga wani abu amma bai ga komai ba. Wannan yana daga cikin kamala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin kamaloli na ababen halitta. Abin da ya sa kuwa ‘yar uwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta duba gashin manzon Allah, saboda al'adar Larabawa sukan yi kwarkwata, ko ba su ɗauki hakan a matsayin wani aibu ba, saboda yanayin ƙasarsu da yanayin halittar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu. To amma da ta duba a jikin fiyen halitta bata samu ba, a cewar Malam Anas Idris Muhammad. Duka ya kawo wannan ne a ƙarshe bayan ya kawo maganganun malamai da tsokaci game da dambarwar malamai akan wannan batu, musamman masu zagin Sheikh Lawan Abubakar da kira da a yi masa hukunci, inda alakanta hakan da zallar kiyayya da rashin adalci ga wanda ya saba musu. Wannan shine juzu'i na farko na wannan tattaunawa. Bayan ka kammala kallonsa, ka koma comment section kai tsaye za ka samu juzu'i na biyu, ka danna domin ci gaba da kallon wannan muhadara. Don haka kai tsaye bar mu kalli juzu'i na farko har ƙarshe.
A 'yan kwanakin nan na ga 'yan bida'a sun yawaita hayaniya da ɗaga maganganu akan ɗan uwanmu Malam Lawan, Sheikh Lawan Abubakar Triumph, hafizahullah.
Amin.
A wajen ƙoƙarin da 'yan bida'a suke suna nuna cewa wai Malam Lawan ya nasabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwarkwata.
Subhanallah, subhanallah.
To amma hakan malam ya samo asali ne saboda akwai kullalliya a tsakaninsu.
Malam Lawan da 'yan bida'a.
Eh, tsakanin Malam Lawan da 'yan bida'a akwai kullalliya a tsakaninsu. To wannan ya jawo ya ba su dama suka ga cewa ya kamata su bibiye shi, su samu lokaci da dama me za su iya jingina masa ko wata ƙura da za ta taso su lullaɓe shi da ita. Wanda mu kuma za ka kula a addinin Musulunci, Allah ta'ala ya tarbiyyantar da mu cewa duk yadda kake da mutum, duk yadda akwai shahana tsakaninku da shi, ka masa adalci.
Sosai.
Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Sosai sosai.
Kada wani abu da yake tsakaninku da wani ya ɗauke ku ya jawo ku kasa masa adalci.
Sosai.
Ku yi adalci, wannan shine yafi kusanci da takawa, kuma shine yafi kusanci da tsoron Allah. A sunna manzon Allah duk ya nuna mana haka. Mun gani asar a hadisai da kuma Qur'ani, ayoyi da yawa. Su malam, menene abin cewa a cikin wannan magana?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, babu shakka wannan hayaniya da kake magana a kanta na jita kuma na ganta. Abin da ta fi min kama da shi shine abin da Bahaushe yake cewa ne neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Mun sani cewa Malam Lawan, Allah ya kara masa lafiya, yana daga cikin mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu tarin baiwa ta iya riƙe maƙogwaron ɗan biɗa.
Amin. Sosai kuwa.
Sawawun ɗan bid'an nan ɗan Tijjaniya ne ko ɗan ƙalaƙato ne ko ɗan Shi'a ne, kuma in ya kama baya kamun wasa.
Kwarai da gaske.
Wannan ta sa ko da yaushe nema suke ina ne tuntuɓansa ike su kama.
Haka ne.
To wannan ɗin ma da suke tunanin sun kama, kwata-kwata ba tuntuɓe ba ne. Kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu, A yanzu kuma duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yana da ƙwaƙwalwa da basira ta fahimta zai fahimta.
Insha Allah.
Wannan matsala da ta taso asalinta tagwaye ce, kuma ba ita ta taso kanta ba. Wani malami ne da ake cewa da shi Farfesa.
Na'am.
Sharri ne da ita so daga gare shi, kuma sharrin ya haifi sakamakon daƙilewar ƙwaƙwalwa da yake da ita. A yi haƙuri idan kalmar tana da nauyi, amma kwakwalwarsa gabaki ɗaya ba ta aiki.
Wannan ai zahiri ne malam.
Magana guda biyu ya faɗa. Maganar farko ita ce ƙoƙarin wanke Abdul Jabbar da cewa maganan Abdul Jabbar ilzami yake ba tabbatar da ita yake yi ba. A kanta igoya maganar Malam Lawan cewa Malam Lawan ya ambaci kwarkwata ya jingina wa ma'aiki. Wa'annan maganganun guda biyu da Farfesa ya faɗa gabaki ɗayansu jahilci ne.
Gaskiya, ko da cewa na ga wai ya yi taraju'i.
To, ya yi taraju'i daga guda ɗaya saboda an samu wanda ife shi ƙwaƙwalwa da hangen nesa ya kira shi ya nusar da shi.
Ya sanar da shi ƙwarai kuwa.
To ita ma ta biyun wadda ijingina wa Malam Lawan, da ya samu wanda ife shi kaifin ƙwaƙwalwa a cikin mutanensa ya masa irin bayanin da aka yi masa ta farko, to da yadda ita taraju'i a ta farko haka zai dawo ita taraju'i a ta biyu.
Gaskiya ne.
Wannan ta sa zaka ga da abin ya taso suna ta harguwa, Malam Lawan ya kula su?
Da kula su
bai kula su ba ma, bai ma kalle su ba.
Sai kuwa.
Malam, menene ya faru? Da akwai wani ɗan ƙalaƙato ana cewa da shi Masussuka. Zan baka labarin a dunkule sai kuma na kunna maka kaji. Masussuka ne ya ɗauki Sahihul Bukhari sai ya karanta hadisin Ummu Haram.
Na'am.
Da ya zo fassarawa sai ya fassara cewa ga kwarkwata nan akan ma'aiki, ga shi ma har ya je gurin Ummu Haram ta cire masa. Ka ji maganar nan? A ɗabi'ar Malam Lawan in dai ya zo karatu yakan ba da saƙo ko ya warwara akan maganar waye? Masussuka.
Sosai.
Malam da Malam Lawan ya zo yin raddi wa Masussuka akan mas'alar, sai ya hakaito abin da Masussuka ya faɗa, sai ya ba shi amsa a kai. To wannan hikayar ta abin da Masussuka ya faɗa ita suka ɗauka suka ce shi Malam Lawan ne ya faɗa.
Ya jingina masa.
Ka ji maganar nan biyu da na faɗa maka? Zan kunna maka maganar Masussuka ka ji, sannan kuma zan kunna maka maganar Malam Lawan yana hakaito cewa Titiɓiri ya ce, sai ya kawo maganar. Ma'ana maganar wa yake kawowa?
Masussuka.
Maganar Masussuka yake kawowa. Kuma cikin ikon Allah da ya naƙal, ai haka dama ɗabi'ar yadda ike yi wa Masussuka raddi haka ike yi. Wata ran ya kunna bidiyo sautinsa, sannan sai ya ƙara tisa maganar da ya kunna, sannan sai Haka ike yi.
Sannan sai ba shi amsa. Haka ne.
Ka fahimci wannan magana ko? Bari ka ji abin da Masussuka ya faɗa.
Na'am.
A taƙaice za mu insha Allah. Bismillah, ya shi.
Ka ce min kan annabi da kwalkwata saboda Allah. Kamata mu maido hankalinmu kan hadisin nan don Allah. Mu kalli gidan manzon Allah kuma mu kalli kazamtar nan da Bukhari ya jingina mu manzon Allah. Allah ya ce sutura ka tsarkake ta, ka tsaftace ta. To yanzu to tambayar da zan muku yanzu da mu ce wannan bayanin da Bukhari ya kawo ƙarya ne ba a yi ba, da kuma mu gaskata Bukhari ɗan gata, mu ce da gaske annabi ya yi wannan abu, don Allah wanda za mu zaɓa? Mu kalli wannan magana don Allah. Kada haka kawai kiyayyen masu suka ta ɗauke ka, ana ce ma ai kafuri ne, zindiki ne, aka ce mai hujja ka ce malamin mu ne ya ce kafuri ne shi masu suka. Shine kawai hujjar ka. Eh, malamin su ne ya ce masu suka kafuri ne, saboda haka shi shine dalilin shi kawai. In aka ce to yanzu kai tun da Bukhari na ake zuwa aljanna, buɗa karanta, bai iya. To inda Bukhari ake zuwa aljanna sai na shiga ka shiga. To amma ina so mu kallo don darajar Qur'ani, mu kalli wannan magana da shi Bukhari ya ce shi manzon Allah yana shiga gidan matan nan Ummu Haram, kuma matarsa Ubada bin Samit ce. Sannan in ya shiga bayan ta bashi abinci ya ci, gashi nan taflira asahu fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun masta kaza huwa yadhaku, sai ta kama kanshi tana kashe mishi kwalkwata da haka kawai habbaci ya ɗauke shi kawai, sai da ga ya halka kuma yana dariya.
Kamar su suke kenan.
Ko ce malam.
To kashi ne kwarkwata, gashi tafli ba Tafli ra'asahu, tafli ra'asahu.
Kwarkwata.
Shi da kansa ya faɗa. Musussuka.
Ya kamata mu maido
Kana ji?
To wannan shine musussuka.
Ka ji yadda ya buɗe Bukhari a karatun a bayan Sahih Bukhari, ya ɗauko ya buɗe, ya biya gurin tafliyar asahu, ya fassara shi da tana cire kwarkwata. Yanzu ma nan kaji da yake maimaitawa, tana cire kwarkwata, tana cire kwarkwata, tana kashe masa kwarkwata.
kashe masa
Wannan maganar ita Malam Lawan sai ya hakaita, zai mata raddi.
To mu je ta Malam Lawan nan ai.
So nake wannan ta fito.
Ta fito sosai.
To shikenan.
Ta bayyana.
To bara ka ji abin da Malam Lawan ya ce. Tsaya ka ji, hikaya yake fa.
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. An ce Annabi
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. Wane ne Titibiri?
Masussuka.
Yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda farko.
An ce. Waye ya ce?
Ce yakan yana ya ce ana yakan je.
An ce.
Eh, yakan je.
Kaga yana hikaito mai Titibiri yake cewa.
Abin da shi ya faɗa. Yawwa.
Zaka ji.
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa.
Wannan waye faɗi wannan?
Titibiri.
Titibiri ne ya faɗa.
Sosai, hikayarsa.
To bari ka ji fassarar malam.
Tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fasa.
Kaji ya canja fassarar shi kuma, sai ya ce tana masa wasa da gashin kai, saboda ya hakaito waccan. Shi yasa a sati mai zuwa ko a washe gari da ya zo karatu na gaba, sai ya hakaito maganar zai yi wa Bazallahi martani. Bari ka ji lafazin da ya amfani da shi.
A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa.
Ta dinga bincika gashinsa. Ka ji fassarar da yi. Wannan ita ce fassararsa shi.
Shi ma Allah.
Waccan ta baya ya ambaci sunan Titibiri, sannan ya kawo ta.
Ya ce kaza. Haka ne.
Kamar yadda wannan dama kuma shine al'adarsa, in ya tashi zai yi wa martani Titibiri din.
Gaskiya ne. Haka ne. Ya kawo zancen nasa ne warware shi.
Sai suka ɗauko ita waccan maganar da ike hakaito ta daga Titibiri, sai suka ce ai shi ne ma i faɗe ta.
Kamar dai yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa. Yace sun ce kaza, kuma sai ba da amsa.
Haka yake yi. Duk wanda yake bibiyar yadda yake yi wa masussuka raddi ya san haka yake yi. Shi yasa na yi matuƙar mamaki da na ga 'yan bida'a sun ɗauki abin sun mai da shi biki.
Sun ajiye wancan, sun ɗauki wannan.
Ai Malam Lawan ya ce ba su san masussuka ya kamata su yaƙa ba.
Asalan.
Shi ya ɗauko Bukhari.
Sosai.
Shi ya biya yi masa wannan fassarar.
Ce kaza kuma.
Shi ko malam ya hakaito maka mai masussuka ya ce, domin wannan shine al'adarsa gurin yi wa masussuka raddi. Ya kawo ta, sannan sai ya biya da bayani. Sati mai zuwa ya ƙara zama a mimbar, ya ƙara kawo jawabin, sai ya kawo shi da fassararsa. Sai kashi da fassararsa. Amma sai suka ji ɗaukan fassararsa da sai suka manta da cewa maganar wani ya hakaito ike mata martani, sai suka ce wannan maganar da ike hakaito tasa ce.
Ai shi ne ma Ya tasa ce. To amma kana ga wannan son zuciya ne ko sun sani ne?
Wallahi malam, da yawansu ba ma su ji me ce ba.
Kawai an ɗora su.
Wannan farfesan shi ya kirki, sai shi ya saurari waccan din.
Ya ɗauke ta daga kan wancan ɗora ma.
Sai ya ɗauko ita waccan maganar, sai ya ce ai shi ya faɗa, tunda bai san asalin me yasa aka faɗe ta ba, bai san hakaito ta ake yi ba.
Shi kan ai ya ce baya sauraron mutane.
Ƙarya yake yi.
Yana sauraron.
Ƙarya yake, ƙarya yake. Wallahi malam yana zama ya kalli social media ya saurari komai, ba abin da bai sani ba. Akwai wata yarinya tana nan, ita yar TikTok ce ma. Na ga wani bidiyon sa ya ganta a bakin masallaci yana ke ba ke nake gani a social media ba, ki rage hawa.
Ke koma wannan Gaskiya ya tabbata.
Haba malam, yana hawa social media har yana ganin wannan ma yarinya.
Gaskiya.
Sai malamai ne baya hawa ya gani suke cewa.
Wannan mai tabarruji nan.
Malamai ne baya hawa media ga me suke, amma yana ganin wannan yarinyar.
Gaskiya.
Ai abu ne da hankali ba zai karɓe shi ba.
Gaskiya, gaskiya.
To wannan malam ita ce gaba ta farko da nake son yan wasu ma fahimta kafin ma a fara tattauna akan masala.
Daga ina asalin magana take?
Asalin ma maganar ba ma maganar Malam Lawan bace.
Daga ina take, akan wa take, kuma wa aka yi wa raddi?
Asali maganar masussuka ne ya faɗe ta. La'alla bayan karatu za mu ɗora full ɗin maganar masussukan ajita.
Yayi.
Sannan shi ma malam ɗin mu ɗauko tasa da ike hakaitowar mu saka. So asali ina son yan uwa masu albarka mu fahimta cewa Malam Lawan malamin hadisi ne.
Gaskiya ne.
Don haka lokacin da ya zo yana yi wa masussuka raddi, yakan hakaito mai masussuka ya ce. Wannan ta sa a wannan karan da ya tashi sai ya ɗauko maganar da masussuka ya faɗa, shi ya sa titiɓiri yake cewa wai Sai i kawo magana, ma'ana yana hikaya daga titiɓiri.
An ce kaza. Sosai.
Sai suka zo suka ce wannan hikayar da iyo shi ya faɗe ta.
kawai an lizamta Tasa ce. Kaga wannan.
To a nan gurin magana ka take ta Adalci.
sosai.
Wannan magana ta farko
saboda da akwai matsala tsakaninsu.
Magana ta farko kenan kan kalla. Magana ta biyu, kwarkwata. Mu da magana kwarkwata yanzu, ita wannan magana mu jingina ta, zamu da kanta. Abin da ya tabbata shine idan za a bayyana akan cewa wane yana da kwarkwata a hadisi, ana ambata ta ƙarara.
Haka ne.
A ce wane yana da kwarkwata, ba a wani ɓoyewa.
Sosai.
Bara in baka misali guda biyu.
ba a jin Kunyata, gaskiya ne.
Na farko, ka koma Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, zaka ga sun rawaito maka hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Anas yake cewa da Zubair ibn al-Awwam da Abdurrahman ibn Auf, kaga wannan attajiri ne, mai kuɗi ne.
Sosai, attajiri.
Yace haƙiƙa wa'annan mutum biyu, anna Zubair ibn al-Awwam wa Abdurrahman ibn Auf, shakawa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-qamla, sun kai koke gurin manzon Allah cewa kwarkwata na damun su.
Damunsu. Duk da shi wannan attajiri ne.
Kaga karar suka ambace ta cewa suna da kwarkwata. Kaji ɗaya. Na biyu, in ka koma cikin Musnad al-Imam Ahmad da wani cikin littattafai, akwai hadisin Ka'ab ibn Ujra. Shi ma Ka'ab ibn Ujra annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa adahu al-qamlu fi ra'sihi. Kaga ita ma nan karara aka kama ta da sunanta, aka ce sai kwarkwata ta dame shi a cikin kansa. Kaji ta karara, ba a wani ɓoye ta.
Sosai.
Na uku, idan ka koma cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam, malam, sukan yi amfani da wannan kalma ta alfaliyu ɗin, faliyun ra'as, bincike kai.
Bincike kai.
Sannan idan bincike kai ɗin an samu kwarkwata, ana faɗan cewa ga kwarkwatar an ganta ma an mata kaza.
Sai a kashe ta.
Malam, a cikin Musannaf na Abdurrazzaq, ƙarƙashin hadisi na 1746, yake cewa daga Abdurrazzaq, daga Athauri, an Fitr, an Shimr ibn Atiya, daga Shahr ibn Haushab, an Abi Umama, daga Abi Umama al-Bahili, annahu kana yatafalla fil masjidi. Shi wannan sahabi Abi Umama al-Bahili ya kasance yana yin wancan alfaliyu ɗin, shine hadisin Ummu Haram taflira asahu ɗin. Eh, to shine a nan gurin ake cewa me? Annahu kana yatafalla, yana tsefe kansa, ko kace yana birkita kansa a cikin masallaci. To shine a cikin Al-Mu'jamul Kabir na Abul Qasim At-Tabarani, ƙarƙashin hadisi na 832, sai suke baka labarin a masallacin nan da ike yin alfaliyu ɗin yana bincika kansa, an samu kwarkwata ko ba a samu ba. Shine yake cewa Abu Muslim yake cewa da yake cewa kala ice dakhaltu ala Abi Umamata, na shiga gurin Abu Umamata al-Bahili, wa huwa yatafalla fil masjidi. Shi ko a wannan lokaci yana yin wancan alfaliyu ɗin, yana ta taje cikin kansa a cikin masallaci. Sai ya ce wa yadfanul qamla fil hasa, sannan yana tona ƙasa sai ya binne kwarkwata.
Da yake yashi ne masallacin.
Ma'ana an samu a cikin kansa ko a samu ba?
Sai ya zuba ta.
To kaga caja kan daban, samun kwarkwata a ciki menene daban.
Gaskiya, shay'un akar.
Ka gane ko? Kaga yanzu Abu Abdurrahman ibn Auf gata an sami, kaga Az-Zubair ibn al-Awwam gata an samu, kaga ga wannan Abu Umamah al-Bahili an samu a cikin al-Musannaf an ce yana taje kansa, a cikin al-Mu'jamul Kabir an ce gata ma yana ganta a kansa har yana binne ta ma.
Wannan sahabbai ne mashahurai.
Kaga sahabbai ne waɗannan. To wannan sai ya mai da kai hadisin Ummu Haram. Shin Ummu Haram hadisinta ya nuna cewa akwai kwarkwata akan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya nuna? Idan ka ɗauki hadisin, Za ka ga malamai suna saka shi a babuka da yawa. Kamar Alƙadi Iyad a cikin Ashifa ya ɗauki kalmar tsifar kai ɗin ko tajar kai ko taje cikin kai ɗin, ya saka shi a ƙarƙashin fasalin ƙasƙan da kai ko tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan ya tabbatar da cewa da akwai kwarkwata akan annabi ba, sai dan ya nuna maka cewa da akwai nuni zuwa ga tawadu'un manzon Allah a cikin aikin.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam.
Wai kamar yaya aka rama kalla? A al'ada misali akan zo gurinku a duba kafafunku ko akwai mai faso. Kai ku kafa ka babu faso, dan gaye ne kai. Mai duba faso da ya zo sai yake ƙoƙarin zai kamo kafarka, tare da cewa kai ranka daɗe ne, kai babban Alaji ne. Idan ka fuske kafarka ka ce kai ni kafata za ka duba, na ma kama da wanda za ka faso a kafarsa, za a ce kana da ɗabi'ar ne girman kai.
Kai ni za ka yi wannan? Sosai, girman kai sosai.
Amma in kai miƙe kafarka ka ce duba, za a ce kai wane yana da sauƙin kai, tare da matsayinsa, kalla har ya ba da kafarsa ma a duba.
Ka miƙa masa ya ta duba. Sosai. Da girmansa. Gaskiya ne.
To wannan Ummu Haram da take kaman gwaggo ce ga Annabi ko inna ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana bincike kan ba dan ta san za ta samu kwarkwata a ciki ba, shi kuma ya san ba za ta samu ba, amma a ɗabi'arsa ta ƙanƙan da kai sai ya batta ya ce duba ɗin, yadda la'alla ta duba wa wani ko daga cikin 'ya'yanta ko jikokinta ta iya samu a cikin kansu.
Alaihi wasallam.
Shi ko babu a kansa, amma saboda ƙanƙan da kai zai batta ta duba ɗin. In ta duba ta ba da labari ta ce na duba amma shi ban ga komai a kansa ba. Wanda da za a ga kwarkwata a kansa, wannan kwarkwata babba ce,
Gaskiya ne. Ta kanta.
wallahi malam za mu cinye ta in za ta ciyu, kuma za mu girmama ta domin ta ɗamfara da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam.
Da za a ƙaddara a samu kwarkwata a kansa, to ta zama babba, ta zama mai daraja, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sosai. Alaihi wasallam.
Amma idan ka karanta hadisin Ummu Haram, za ka ga wasu suna saka shi a babin tawazu ɗin nan kamar shi Alqadi Iyad, wasu kuma sukan ɗauke shi ma su saka shi kamar Albayhaqi a cikin Dalailun Nubuwa, suna saka shi a babin abin da ke nuni zuwa ga tabbacin annabtar manzon Allah.
Sallallahu.
Saboda Annabi sallama da ya shiga gidan wannan inna tasa yayi wannan bacci, sai ya mafarki, ya ga al'ummarsa akan kogi sun tafi yaƙi. Ya tashi yana murmushi, sai ya bata labari ya ce wasu na gani a cikin al'ummata akan teku za su je yaƙi.
Saboda Allah.
Sai ya koma bacci, sai kuma ganin wasu irinsu.
Haka ne.
Da ya farka ya ce mata irinsu na sake gani. Sai ta ce roƙan man Allah ya sanya ni kasance daga cikinsu. Sai ce da ita a kina cikin tawagar farko.
Kina cikin na farko.
Kuma tawagar farkon da ta fita lokacin Muawiya sai ta kasance tana ciki, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarta a ciki.
Kuma da ita kuma sosai. Kuma ta yi shahada a ciki ƙwarai da gaske.
Sai suka ce to wannan yana daga cikin ababen da ke nuni zuwa ga annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Alamar nubuwa. Sosai. Sosai. Sosai sosai.
Hadisi ne da Bukhari ya fitar, hatta Imam Malik ibn Anas a cikin Muwatta ya fitar, wanda hadisi ne da yake da girman sha'ani. Babu wata gaba a cikinsa da zaka ɗauka ka ce wannan abin ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ma duka malamai ba su fahimci haka ba.
Babu.
Tunda sun ga hadisin gaba ɗaya.
Wa ja'alat tafli ra'sahu, sai ta kasance tana bincika kansa. Bincika kan ba yana nufin gafar kwata ba. Kamar misali aka rama kan labaran ƙara maka wani misali.
Gaskiya ne.
Akwai abin da mata suke yin sa a cikin gida, ana cewa da shi tsinta.
Haka ne.
Tsinta ta shinkafa misali.
Shinkafa. Sosai.
Sai ka kawo mata shinkafa yar waje, sai aka zuba ta a faifai, sai ake za a tsinta.
Komin kyanta.
Wannan zuba shi a faifai din a bincika menene sunansa?
Duba ne.
Sunanta tsinta.
Tsinta
Amma sharaɗi ne sai an samu abin da za a tsinta?
ba sharaɗi ba ne.
Ba sharaɗi ba ne.
Sosai.
To fa shine fa abin da ya faru. Ta dai bincika kan, wanda bincika kan akan yi shi dan a samu, amma ba ana nufin an samu ba.
Ba lallai ne. Baya nufin an samu.
Ka fahimci wannan? To amma aka rama kallawo a ƙarƙashin wannan, malaman da suka yi sharhin hadisin suka ɗauki gabar tafli ra'asahu, zan kawo mana malamai guda 10.
Kai tsaye ko ba a samu ba. Ba don su kenan ba.
Haba malam, zan kawo mana malami 10 wanda duk wanda ya zo bayanin tafli ra'asahu yana ambaton kwarkwata, amma ba dan tabbatar da ita akan annabi ba, sai dan a gaya maka cewa shi tazakan da tsifakan da bincika kan
Tunda al'ada haka ake. Sallallahu alaihi wasallam.
Akan yi dan cire kwarkwatar ko cire wata ƙwaro ko cire wani yayi ko wani abu da ka iya makalewa kai. Malami 10. Malami na farko Malam Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari da yake cewa wa qawluhu tafli ra'sahu ay akhadhat minhu al-qamla.
Inji Ibn Hajar.
Haka ya faɗa karara. Yace abinda ake nufi da tafli ra'sahu ai ta nufi cire kwarkwata daga cikinsa.
Wani malami ne wannan?
Ibn Hajar.
Masha Allah. Na ji wasu na cewa nasu ne.
Ka ce ta nufi cirewa.
Malamin hadisi ne.
Eh, akhadhat ta nufaci ta cire. Amma da ta bincika ta gani? Bata gani ba, dan da an gani za a rawaito maka a gaya maka.
Sosai, ba a shakka.
Wallahi kuma sai ka ganta a cikin jerin dabbobin manzon Allah.
Sosai.
Yadda za a ce da kai ga jakin annabi ko sai an faɗe ta ita ma a sa mata suna. Kuma sai an girmama ta. Amma da aka bincika ba a samu ba. Mun gane wannan? Abu na malami na ɗaya kenan. Malami na biyu in ka je gurin al-Imam al-Aini, Badruddin al-Aini, a cikin Umdatul Qari tasa,
Sharhin Sahih Bukhari,
yake cewa wa qawluhu tafli ra'sahu bi fatihi ta'i, da yi wa ta'un fataha, wa iskanil fa'i wa kasril lami, yace ya'ani tufattishul qamla min ra'sihi.
Tana bincika.
Tana bincikawa, tana nemo. Shine tufattishu, tana bincikawa, tana nemo ina kwarkwata take akan dan ta kashe ta, amma babu ai. Sai ya ce min fala ya fili, daga fala ya fili ne, fala kaga fi'ili ne madi, ya fili kuma mudari'i ko, yace min babi daraba ya duribu faliyan masdara kenan. Sai ya ce wal faliyu akhdhul qamli min ar-ra'si. Asalin kalmar alfaliyu a larabci shine aikin a bincika kai dan a cire kwarkwata. Wannan al'aini ne yake faɗa. Kaga nan fa'ida ce yake baka lugawiyya, ba dan tabbatar da abin a ce an same shi ba. Malami na biyu. Malami na uku a karama kalla, Irshadus Sari na Qastallani, shi ma sharhi na Sahih Bukhari, yace fa'at amatu wa ja'ala tafli ra'sahu, yace bi fatihil musannatil fawqiyya, ta hanyar yi wa ta'un mai ɗigo biyu akan ta ɗin nan fataha, wa iskanil fa'i wa kasril lami min fala yafli min babi daraba yadribu, yace ya'ani tufattishu sha'ara ra'sihi, tana bincika gashin kansa, shine tafli ɗin, tana bincika gashinsa, wanda akan bincika gashin kamar da na faɗa dan a samu kwarkwata ko watanta, amma da aka bincika an samu ba a samu ba. Shi kuma tawadu ya san babu a kansa, amma saboda tawadu da kankan da kai sai ya ce duba hajiya, ba abin da zaki gani a kai. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Me abin rigima anan? Me abin rigima anan? Kaga idan za a yi rigima da wai kamata a yi rigima da wancan masussuka da ya kirkiro magana.
Sosai.
Na huɗu shine Hashiyatu Sindi ala Sunanin Nasa'i, a ƙarƙashin hadisi na 3171 yake cewa tafliyar asahu bi fatihi ta'in wa sukuni fa'in wa kasri lamin, ay tufarriqu sha'ara ra'sihi. Yace ai tana rarraba gashin kansa ne, tana ta bubbuɗe gashin kansa, shine tafli, tana bubbuɗe gashin kansa ɗin, wa tufattishul qamla minhu, tana ta nemo ina kwarkwata a ciki, tana dubawa. To ta duba babu ai, amma ana gaya maka haƙƙin aikin. Me aikin yake nufi shine bincika kan dan nemo ta.
Ba sharadi ne kuma sai an samu.
Ba sharadi bane ba sai an ganta. Shi yasa su ma haka suke ta nanata maka.
An ganta dama don haka aka.
Shi yasa zaka ji santa cewa da kai tufattishu. Tufattishu tana ta bincikawa ne, taftishu sha'ar, bincika gashi shine alfaliyu din. Amma dan ayi kaza to yin ba lalle a samu ba. Kamar yadda ne maka misali da shinkafa can, a zuba shinkafa a faifai dan a yi tsinta, ba lallai ne a samu bintin da za a tsince ba.
Inda za ka ci abincin ka ji tsako ka ce baki bincika ba ne?
A karmakan lau, in ka je gurin masu sai da shinkafa yar awo, za su in ka zo za ka duba mai kyan, suna hana ka duba sai a mai kyau ce baka duba ba, a cewa za a duba ka gani, sai ka duba, dubawa za ta tabbatar maka da ingancin.
sai ka duba, In babu sai ka siya.
Mun gane ko? Wanda wannan yana ƙara nuna mana waye manzon Allah.
Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam.
Malam, cikin kansa an duba ba ga komai ba. Da ba a duba ba, da sai wani mamakin sai ya ce ai akwai duba ne ba ai ba. To sai aka ce da kai ga ma shi an duba, amma ba a ciro komai ba ai.
To alhamdulillah, Allah ya saka malamai da alkhairi. Domin ci gaba da sauran wannan hira, koma comment section ka danna link domin kammala ta zuwa ƙarshen ta.
Cutar da wani.
Gaskiya ne.
Ya zan na cutar da Sai ta tsare ta kansa a karama.
Kuma sai su ta tsare ta kansu.